Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani kashi na 46. Kallonsa Umma ta yi ta ɗauke kai, ka zauna ku ci tare. Ƙarasowa yana faɗin, dole na to ya zan yi, ta ƙwace min Umma. Ita dai Umma bata ce komai ba domin abin da ya dame ta ya dame ta. Ba ta son fallasa sirrin wani, amma wannan karan ya zamar mata dole. Alhaji Babba ne tafe cikin motarsa, kiran Hajiya ne ya shigo wayarsa, cikin sauri ya ɗauko domin ba ta neman sa sai da wani babban dalili. Bayan ya gaida ta ta ce, Hajiya lafiya, ya ce, Hajiya lafiya kuwa? Lafiya ba lau ba, ina son magana da kai ta sirri ni da kai. Tam, karki damu Hajiya, ina nan zuwa, dattijo ma ya iso, wataƙila mu zo tare har da ma Asma'u. Kar ka zo min da shi kul, wannan jarababban kai ɗaya na kira. To Hajiya, sai na zo. Zainab, ke Zainabu, na'am mama. Tahowa Zainab ta yi, ta zauna gaban mama. Maza ga dattijo can ya shiga barayinsa. Ki ɗauki abinci ki bi shi da shi. Mama, ai matarsa na nan. Kar na shiga kuma mu haɗu. Sam ba za ku haɗu ba. Ko za ta shiga ba yanzu ba. Idan kin ajiye abincin sai ki ɗan zauna ki jira ki jasa da hira. Ƙila yau zai koma, ƙila kuma sai gobe. Abin nasa ne kamar mai juju. Abincin Zainab ta ɗauka, ta nufi ɗakin yayin da mama ke sake faɗin kada ki fito yanzu. Sallama ta doka ƙofar ɗakin yayin da dattijo ya amsa ƙasa-ƙasa. Shiga ciki ta yi tana mai sunkuyar da kanta alamar kunya. Fitowa dattijo ya daga ɗakin yana ƙoƙarin gyara jallabiyarsa wadda da alama ma sawarsa kenan. A'a, ke ce? Ni ce, ina wuni? Lafiya, ya kike? Lafiya lau, na dawo, mama take gaya min zuwanka. Eh, mun iso ɗazun. Zama yi sannan ya ba abincin da ta ajiye da kallo sannan ya ce, wannan fa abinci ne mama ta ce in kawo ma. Shi kenan, amma na ƙoshi. Me shi in tambayi Husna ko za ta ci? Tuwon shinkafa ne miyar busasshiyar kuɓewa. Ayya, ba cimarta ba ce, na san ma ba za ta ci ba. Zamanta ta gyara tare da faɗin, to ba matsala, amma dai ba yau za ka koma ba ko? Yau zan koma insha Allahu. Ya gurin aikin naka? Kallon ta yi sannan ya kau da kai da alama ta fiye surutu mara ma'ana. Mayar da kansa ya yi, ya kwantar saman kujera sannan ya ce, akwai abin da ya kamata ki dinga sani. Akwai abin da ya kamata ki dinga sani ne ɓangaren aiki na? A'a, kawai dai nuna kulawa ne. To na gode. Shiru ɗakin yayi yayin da yake jin duk ta takura masa. Wayarsa ya fara dannawa yayin da Zainab ke kallonsa lokaci bayan lokaci. Shi kuwa dattijo ganin ba ta da niyyar tashi ya sa ya gyaran murya tare da faɗin, kina jiran wani abu ne? Cikin sauri ta ce a'a, tare da ci gaba da zama. Waya dattijo ya ɗaga zuwa can ya ce, Husna, kawo min ruwa mana. Cikin mamaki ta ce tam. Umma da ke kusa da ita ta ce lafiya, wai ruwa yake so. Wanne irin ruwa, na sha ko na wanka? Bara na je na ji Umma. Duk a rikice Umma take domin ta ga shigan Zainab ɗakin dattijo kuma tana kula har yanzu bata fito ba. Miƙewa Asma'u ta yi da ƙyar ta nufi ɗakin, ganin Zainab zaune abin ya matuƙar bata mamaki. Wuce ta ta yi zuwa kusa da dattijo, hannunsa kawai ya sa ya jawo ta jikinsa cike da ɓacin rai. Ta ce, me kake so? Ganin ki kawai nake sanyi. Ruwa kace kana so, na ɗumi ko na sanyi? Tsaka-tsaki, ya faɗa fuskansa ɗauke da murmushi na mutum biyu ko ɗaya. Murmushin shi ne ya ƙara faɗaɗa domin ba ƙaramin daɗi yake ji ba ganin kishinsa cikin idon Asma'u. Ganin inda ta haɗe rai sosai ya sa shi sumbatanta tare da miƙewa. Sunkutan da ya yi ba tare da nuna jin nauyinta ba, ya yi ɗakinsa da ita tare da sa ƙafarsa ya turo ƙofar. Zainab daskarewa ta yi a gurin tsabar baƙin ciki ta rasa inda za ta saka kanta. Daga can ta fara jiyo muryarsa yana faɗin, bari mana, haba, haba cilligata. Wannan rarrashin da ta ji dattijo na wa Asma'u ya ƙara ɗaga mata hankali, miƙewa ta yi cike da haushi ta yi waje, tana mai haɗiye yawun baƙin ciki. Yaya aka yi kun yi hira? Mama, wannan abin fa ba zai yiwu ba. Bayan ya gama dandan ƙaramin magana ya kira matarsa, gabana yake rashin kunyarsa da ita. Mama, babu ɗigon sona a zuciyarsa, da yana sona ba zai mun wulaƙanci ba yanzu.
Zainab, dattijo zai aure ki ko baya so, wannan a zaune take. Alhaji Babba zaune da Hajiya bayan ta gama zayyane masa abin da ya faru tsakanin Asma'u da Abdullahi. Sosai hankalinsa ya tashi, yana daga zaune sai zufa yake sharewa yayin da tunaninsa ya yi nisa wajen tuna sakacin da suka yi gaba ɗayansu. Hawayen da ya maƙale masa gefen ido ya share, sannan ya ce, tabbas na so Abdullahi ya auri Asma'u, amma iya fahimtata daga Abdullahi har mahaifiyarsa ba su da sha'awar hakan, domin ya sha cewa zai yi aure, amma wasu daban yake faɗa, bai taɓa ce min Asma'u ba, haka ma uwarsa. Don haka na maida tunanina kan dattijo ya aure ta. Shiru baba ya zuwa can ya ce, yanzu kin ce dattijo ya san komai? Ƙwarai kuwa ya sani. Guri ɗaya Alhaji Babba ya tsirawa ido sannan ya ce, ina ganin tun da ya haƙura yana riƙe da matarsa bai gaya wa kowa ba, bai kamata a yi masa zancen ba. Da alama soyayya ce mai zafi tsakaninsu, sannan kuma ya fi kowa sanin halin Abdullahi, su biyu suke warware damuwar junansu. Halan ya yafe masa, ya ma yafe masa tun da yanzu gaba ɗaya tunaninsa yana kan ɗan Abdullahi ne, kuma ita ma Asma'u da ƙyar ya yadda ya kawo ta gida yau. To mu bar zancen a nan kawai, Allah ya ji ƙan Abdullahi ya kuma yafe masa kurakuransa. Hawaye Hajiya ta share tare da faɗin amin. Shiru baba ya yi, idonsa a ƙasa, hawaye ne yake zubo masa sosai yana sharewa. Kusan minti 30 ya yi gaban Hajiya yana share hawaye. Bai taɓa kukan mutuwan Abdullahi ba kamar na yau, domin ya san baƙin ciki ne ya kashe shi, tare da nadamar abin da ya aikata. Da ƙyar baba ya iya miƙewa, ya baro ɗakin Hajiya yana dafe cikin motarsa yana kuka. Sosai yake jin tausayin Abdullahi. Kafin ya isa gida sai da ya biya masallatai uku ya ba da sadaka, ladan Allah ya kai wa Abdullahi. Wunin wannan ranar Abdullahi ya sha addu'a gurin baba tare da neman ma Abdullahi gafara. Dattijo zaune yana shirya takardunsa. Umma ta shigo, ɗagowa ya kalle ta tare da faɗin, sannu Umma. Zama ta yi kujerar da ke kallon nasa tare da cewa yauwa sannu. Ido ya zuba mata domin ma mawuyacin abu ne ya ga Umma ta shigo masa. Dattijo, na'am Umma. Ɗazun na ga shigowar Zainab ɗakin nan, me ya kawo ta? Jim yayi sannan ya ce, abinci ne mama ta bata ta kawo min. Ido ta zuba masa zuwa can ta ce, dattijo, ka san idan mace da namiji suka keɓe, na ukunsu sheɗan ne. Shiru yayi zuwa can ya ce, Umma Allah ya kyauta, amma ni bana tunanin irin wannan, babu abin da zai faru da ni insha Allahu. Ni kaina ban san abin da yasa take son shige min ba, na rasa dalilin wannan abin. Dalili kenan, son ka take, ita da mamarku suke shirya komai, ita ta kitsa mata. Shiru ta yi zuwa can ta ce, dattijo, ko bayan raina ban amince ka auri Zainab ba. Asma'u yarinyar kirki ce, in dai ba kai ne kai ra'ayi ba, kar ka biye wa shawaran kowa domin ba su za su zauna maka da su ba, ka yi abin da za ka iya kai dai. Daga ina kike da uwar safiyar nan? Mama ta gani tsaye, don haka ta yi saurin cewa ya Umar na raka. Zuwa ina? Ƙofar gida mana. Tafiya yayi ne? Eh, ya wuce. Ikon Allah, da alama dattijo ya mamance akwai ni a cikin gidan nan. Wucewa Asma'u ta yi ta barta a gurin, yayin da mama ta nufi ɗakin Alhaji Babba. Cikin kuka take zayyane masa buƙatar ta da halin da dattijo ya bujiro mata da shi sabo. Cikin rarrashi ya ce, ki kwantar da hankalinki, da kaina zan wa dattijo magana, amma kafin nan ki yi addu'a, ni ma zan yi. Wannan ai duk ƙaruwa ce, amma mu yi addu'a tukunna. Sosai ta ji daɗin kalaman Alhaji Babba yayin da kalamansa ya fara hango mata nasara. Satin Asma'u ɗaya da zuwa gida, safiyar yau Litinin ta tashi da matsanancin ciwon mara, haka ta yi ta daurewa, ganin abin babu sarki sai Allah ya sa ta kiran dattijo. Bayan sun gaisa ya ce, yaya ne na ji ki wani iri? Mara ta ke min ciwo sosai. Don Allah kin gaya wa Umma? A'a. To me yasa? To na san ko meye ne? Husna kenan, ki gaya mata ko ni na gaya mata ne? Eh, to shikenan, jira ni ina zuwa. Kashewa ya kira Umma, bayan ta ɗauka ya ce, Umma, Asma'u ce babu lafiya, ta ce cikinta na mata ciwo. Kusa da Asma'u ta isa tana riƙe da wayar. Dattijo ta ce, me ke miki ciwo? Marata. Kika kasa gaya min kika gaya wa wadda ke nesa?
Wani irin ciwo yake miki? Murɗawa yake yana saki. Cikin wayar ta ce wa dattijo, shikenan, zan bata magani. Kashe wayar ta yi, sannan ta shiga haɗa kayan da za su buƙata domin zuwa asibiti. Asma'u na kallon Umma har ta yi ta gama, sannan ta ce mata, to tashi mu je. Hannu ta miƙa ta amshi wayarta, sannan ta ce, asibiti za mu. Ficewa Umma ta yi zuwa ɗakin Alhaji Babba, a can ta samu Mama. Samarwa Alhaji Babba ta yi cewa akwai alamar Asma'u ta soma naƙuda. Ganin ta riƙe da kayan ya sa shi miƙewa da saurinsa, yayin da Mama ta ɓata fuska. A bakin ƙofar suka ci karo da Asma'u kamar ba mai naƙuda ba, har suka isa asibitin babu alamar naƙuda a tattare da ita. Da isarsa asibitin aka tabbatar wa Umma naƙuda ce, kuma da yardar Allah ba za ta wuce awa 1 ba za ta haihu. Fitowa ta yi ta sanarwa Alhaji Babba. Cikin tsananin mamaki ya ce, anya ko babu alamar ciwo ko ki je kamar yadda mata ke yi tattare da ita? Alhaji, yarinya ce, bata san inda ke mata ciwo bane, ƙuruciya ce cike da kanta. Baka gani a cikin ɗakin, amma da ta ji ciwo wai dan shirme dattijo ta gayawa. Cikin zolaya ya ce, eh mana, to tana da wanda ya fi shi ne? Allah dai ya sauke ta lafiya, sai a gaya wa mijinta ya mata addu'a. A'a, sam, a bari har ta haihu, kar ya kamo hanya, ko ya zo me zai yi? A'a, addu'ar miji tana tasiri akan matarsa, musamman cikin irin wannan lokacin. Ai shikenan, ni zan koma ciki. Zaka koma gida ne? Ina nan, Allah dai ya sauke ta lafiya. Asma'u ko tana ciki, zatanta naƙudan wasa ne tunda ba wani ciwo mai tsanani take ji ba. Ganin gadon haihuwar wani iri, ƙin hawa ta yi, tana tsaye bakin gadon tana mamakin yadda za a yi mutum ya kwanta wannan gadon wuyar banza kawai zai sha. Wuyar banza kawai zai sha. Daga can wayar Asma'u da ke hannun Umma ta fara ƙara, dubawa ta yi, ganin mai ta tabbatar mata da dattijo ne, dannawa ta yi tare da sallama. Umma, ashe kuna asibiti? Eh. Ɗan shiru yayi, zuwa can ya ce, Umma, Umma ta ce Asma'u tana ciki, ni ina waje. To, amma Umma, ba zan iya magana da ita ba. Ai ka ji irin ta dattijo, shi yasa ni ban so a gaya maka ba. Tafiya ta fara tare da faɗin, ina zuwa. Bai kashe wayar ba, yana jin ta har a'a. Asma'u, me kike tsaye nan gurin? Umma, ji fa gadon, ta ya mutum zai kwanta a wannan gadon? Umma, ni ba zan iya kwanciya ba. Lallai baki ji komai ba, wato ba za ki iya kwanciya nan gurin ba. To da sauranki, idan kika fara jin kwakwa da kanki za ki hau. Miƙa mata wayar ta yi, gashi dattijo ke magana. Amsa ta yi ta kara a kunnenta, me yasa ba za ki hau gadon ba? Ta ji ya faɗa, ƙarfe ne fa. Ta ba shi amsa tana turo bakinta gaba, ki yi haƙuri ki hau mana, ba kowa ma haka yake hawa ba, ki daure na ɗan lokaci ne, ko ba ki son ki haihu ki huta ke ma? Ina so. To daure ki hau. Na ji ma kin yi dauriya ne, ashe ba za ki yi raki ba. An ce maka ni raguwa ce? Haka ne fa, ke jaruma ce. To ba za ki hau, ina jin ki. Hawa ta yi kamar yadda ya ce, ta kwanta, sannan ya ce, ko ke fa, Allah ya sauke ki lafiya, ki yi addu'a kin ji ko? Ni ma ina nan ina miki addu'a. Na ce zan zo, baba ya ce na bari tukunna. Ki daure kin ji ko ƙanwata? Tam, yauwa ƙanwata, Allah miki albarka. Jin ta yi shiru ya sake faɗin, Allah ya miki albarka ƙanwata, ki ce amin. Amin, ta faɗa a hankali. Ina Umma? Ya sake tambaya. Ga ta can ina hanganta. Okto, kashe wayar sai ki bata. Kasa kashe wayar ta yi yayin da duk su biyun suka yi shiru. Ƙanwata, na'am, na ce ki kashe wayar ki ba Umma. Kai ka kashe mana, ba hannunka take ba. Ajiyar zuciya yi sannan ya ce, ba zan iya ba, na fi son ke ki kashe ne ai. Ni ma ba zan iya ba. Ajiyar zuciya ya sake yi, zuwa can ya ce, Husna, kina son ki ɗaga min hankali ko? A'a. To na ce ki kashe wayar ki ba wa Umma. Ba tare da ta sake cewa komai ba ta kashe wayar. Ganin ta sauke wayar, Umma ta taho ta amsa, sannan ta yi wa Asma'u addu'a ta fice. Zaman awa 1 Umma ta yi babu wani labari. Zuwa wannan lokacin Alhaji Babba ya kira kusan sau uku, amsar ɗaya ce, har yanzu babu labari. Ganin shirin ya yi yawa, Umma ta tashi ta shiga ɗakin. Asma'u ta hanga Rirriƙe da ƙarfen gadon ta haɗa zufa gaba ɗayanta. Ganin ma'aikatan asibitin na mata faɗa ya tabbatar wa Umma gaddama take musu. Komawa Umma ta yi da baya domin ta so ne daga babu kowa gurin ta ɗan ganta ta dawo. Hango ta da Asma'u ta yi ya sa kiran, "Umma, ki zo don Allah, ba zan iya ba. Bayana zai ɓare. Umma, ki kira min ya Umar, ba zan iya ba." Rintsa ido Umma ta yi tana koma can inda ma ba za ta jiyo ihun kiran sunanta da na dattijo da Asma'u ke kira ba. Sai dai ta kasa zaune ta kasa tsaye, hankalinta ya tashi matuƙa. Gurin Alhaji ta je, yana ganin ta ya ce, "Yaya ana gargara?" Alhaji, insha Allah ba da jimawa ba za ta sauka. Allah ya raba su lafiya, amma na ga kamar jikinki ya mutu. Eh, zuwa na yi ganinta, da san haka zan same ta ba za ni ba. Sunana take kira tare da namijinta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.